Ya ce, ka san akwai alhazan da in ka gama ba da lissafi sai ya ce, to ka zo mu je, ka hau mota mu je tare mu siyo. Sai ya ce, to zan yi maganin ka kuwa. Ya ba shi estimate ɗin. A asali alhajin yana buƙatar bandir 10 ne misali, yana buƙatar bandir 10. Sai kafinta ya ba shi list ɗin bandir 20.
Kai.
Yayyayyay, ya ce rage, ya ce haka abin yake.
Dubulin ba kenan.
Dubulin. To hankalinsa bai kwanta ba, ce to bari a je. Kuma insha Allah malam, da aka je din, sai aka je aka siyo bandar 20 din. Shi kan alhaji ai Yana ganin ya ƙure.
yana ganin ya ƙure.
Alhaji da ya zo haka hankalinsa bai kwanta ba, to sai tunanin to ai zai sa a rinka kwashe sauran bandiran kafin a zo a fara aiki, zai sa a kwashe.
Fasaci.
Ko idan an tashi zai sa a kwashe, ko zai zo da abin hawan sa ya kwashe, ba a sani ba. Shi alhaji sai ya turo ɗansa ko ya turo yaronsa, ya ce ka je ka tsaya ka ga aikin nan da za a yi. In an ɗauki kwano ɗaya an fita da shi, ka buga min waya ka gaya mini. Wannan fa har ta kai ga yanzu ma'aikata, idan mutum fa zai maka aiki fa sai ka masa wannan, ka sa masa man to man din fa, ka sa ana kula saboda ba amana.
Ba amana.
Wallahi wani sai ya kassara ka, ka yi da ƙyar ka nemo 'yan kuɗinka, amma wallahi wani sai galabaitar da kai. Sai kafintan ya gane, ya ce oke, haka za a yi mun? Ce to ba damuwa. Ya ce ba kwanon da zai fita kuma ba kwanon da zai sauko. Sai ya ce wa yaransa, idan kun zo buga kwanon ku rinka bugawa ƙwaya biyar biyar za ku rinka bugawa. Kamar baka gane ba ko?
Biyar.
Ba ana shimfiɗa fallon kwano ɗaya ba a buga kusa? Sai ya ce wa yaransa, duk kwano in kun shimfiɗa, tunda ai a sama ne.
Eh, a sama ne.
Shi yaro ɗan gida alhaji kan ba yana ƙasa ba?
Yana ƙasa.
Sai a haura da bandar sama. Eh, sai ce ku shimfiɗa biyar, wani ku shimfiɗa uku, sai a sa biyar a yi ta dukansa da kusa sai an yi.
Kai.
Da aka gama sai ya ce masa, to alhaji, kwanan da ka bayar kaga dai ya cip cip. Alhamdulillah. Alhaji ya ce ana gode wala, ashe kana da amana, kana da gaskiya. Nan gaba kaga ya yarda da shi, in zai aike shi sai me? Sai bashi.
Zai amince da shi.
Sai bashi, ya aminta da shi. To yanzu dawowa zai ya bare kwanukan ko yaya?
Kai.
Ba zai dawo ya bare ba, amma da ya ji kunya wanda ya dora wa alhajin asara.
Allah ya sauke.
To malam, haka ake yi. Ai haƙuri, wa'azi muke, muna so mu gyara halin mutane ne. Yanzu bakaniken mota, wasu daga cikinsu, idan ka ce ka kawo motar ka komi a sama original, sai ce to ba laifi, sai sa ma kuɗi ya ninninka. Sai ka ɗauki waya ka bubbuga kasuwa, sai a gaya maka wannan kuɗin bai kai ba. Ka ji ko? Bai kai ba. To sai ka ce a je kasuwar. To abin da suke yi, inyamuran da suke sai da spare part, da ba inyamurai ba da musulmi ma, yanzu fa mutane sun saba malam, da ka bugo waya kawai da ya ga lambar ka, yana ganin lambar ka, to farashin da zai baka daban ne. Saboda daman ka riga ka gaya masa cewa idan na zo kaya to za ka bani shi a farashi kaza, kuma ka rubuta receipt, amma daga baya zan zo ka fitar da ni.
Na ga. An haɗa baki da
An haɗa baki da makanikin, an haɗa baki da mai shagon. Abin da suke kenan. Wani wallahi malam zai nuna, a malam ga malam bar mai shagon, ka buga masa, ga langan mai shago ka buga mai. Kai ce ka ɗauka ka buga, kana jin inyamuri kuna ta rikici da shi, kai ka ƙure abu nan, ashe farashin ka daban.
Kife ka saka.
Kife ka suke. To ya suke karɓan kuɗin? Sai in kun gama ciniki komai, kawai wata ran sai buga babur ɗinsa sai ya tafi wajen inyamuri, sai ce kwanaki mun yi maka cinikin kaza, cinikin kaza, a kowace 100,000 ina 10,000, sai ya cire masa ya bashi. Shi ko inyamurin bai isa ya ki bashi ba saboda ya kawo mai kwastoma. To yawan yawan yanzu wasu kasuwancin mu da sana'o'in mu haka ake. Da haka dan Allah masu sana'ar hannu, sana'ar ku tana da albarka. Manzo Allah yana cewa mafi alherin sana'a ita ce shine mutum yayi aikin hannunsa. Yace wa kana Dawuda ya akulu min amali yadihi. Annabi Dawuda yana ci ne daga ainihin wato aikin hannunsa. To amma kuna lalata sana'ar ku da rashin gaskiya da cin amana, ko dai a ɗora mutum kuɗin da ba haka ba, ko a ninka masa, sannan ko kuma a je a haɗa baki da inyamurai ko masu sai da kaya, ko kuma a ɗaya ko masa mummuna akan mai kyau. Duka akwai wannan, ya kamata mu kiyaye. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan take cewa wai yarinya ce ta sami mai son ta, amma ba a nan yake ba, har dai ya karɓi musulunci wai, amma ba a koya masa komai na addini ba. Aka ce kuma baya jin Hausa, baya jin Turanci, wai ɗan China ne, sai da mai fassara ake magana da shi. To shine ake neman shawarar malam ya za a yi, saboda ana so a fahimtar da shi ya san addini.
To, a matakin farko shi yin aure tsakanin musulmi da musulmi kowace ƙabila ne ya halatta. Da Bafulatani da ɗan China, da ɗan China da Bayarabe, da Bayarabe da Bahaushe, da Bateri da Batangale, duk wani yare gaba ɗaya. Don a yi aure ya halatta. Amma akwai ra'ayin mutum kuma shi. Yanzu malam kana iya cewa kai ‘yarka ba za ta je ta auri wani ƙabilan da ba Hausa ba Fulani ba. Wannan ra'ayinka ne, ba cewa kai Allah ne ya ce ai ba. To ba kuma wanda zai canja maka wannan ra'ayin. Ban sani ko kana fahimta ta. Yanzu misalin wani zai ce, ya ta ce ina yadda aure tsakanin dukkan ƙabilu gaba ɗaya, amma ni ‘yata ba za ta je ta auri Balarabe ba, ko kuma ni ‘yata ba ran kai ta ƙasar waje ba. Ka san wasu ba sa ganewa, sai mutum ya zo ce Allah ya riga ya halatta wannan al'amari, addini ne, da ka ce wai aure yarka ba za ta faɗa. Ra'ayinsa ne yayi, ra'ayinsa ne, kuma yarsa ne, kuma ba wannan sin da ya tilasta masa. Yanzu Balarabe duk yanda kake kai baki ba za ka je ka aure yarsa ba. Duk imaninka, duk qur'aninka, duk haddanka, duk musabakar da ka ci, ba za ka je ka nemi yar Sheikh Abdurrahman Sudais a baka ba. Ko kai ne limamin Abuja, ba za su baka ba. Ka fahimce ni? Ra'ayinsu ne, amma addini halal ne. Amma mutum kuma yana iya cewa ga abin da ya tsara wa gidansa. Kamar yanzu aure ne, ya halatta ka aurar da yarka a ƙasa da shekara 18, shekara 19, ko shekara 17, shekara 15, shekara 14. Wannan duk ya halatta a shari'a. To amma sai mutum ya ga cewa shi yana da ra'ayin yana son yarsa sai ta nuna tukunna da hankali, ta ɗan yi makaranta, ta yi wayo, ta ɗan samu abubuwa na wayewa da ƙwarewa, gangan jikinta ma ya abin nan, wataƙila sai ta yi wani karatu haka daidai gwargwado. Wannan ra'ayinsa ne, fahimtarsa ne, ba cewa ba za ta yi aure ba. To kuma ba wanda zai zo ya mai tilasta ce a ya saba wa Allah. In sani ko an fahimta. Abin da nake so in ce ma, babu wani nassin da ya ce dole dole yau idan yarka tana da shekara 13 sai ta samu manemi dole sai ka aurar da ita a shekara 13. Ba wanda ya faɗi wannan. Wato mutane suna cakuɗa abubuwa ne, abin da ke ba dole ba ne, ba shari'a ba ne, su mai da shi shari'a. Haka kurin yarka tana makaranta, Allah ya mata farin jini, sai a zo a addabe ka, a jarabce ka, ai ta zuwa ana ma sallama. Idan ka ce bayan za ka aurar da ita ba, sai a ta zagin ka a makota. Aikin banza, ya je ya cinye ta mana, ya je ya dafa ta ya cinye ta. Ai ra'ayinsa ne malam, ra'ayinsa ne. Kowa yana da inda ya tsara gidansa. Kamar yanzu ɗanka ne sai ka ce ba zai yi aure ba sai lokaci kaza, saboda akwai abin da ka tsara masa. To duka irin waɗannan mutane ya kamata su rinka fahimtar su, suna matuƙar wato ganewa. To amma haɗa aure da irin wannan mutane da Bahaushe da ɗan China, ko da Bahaushe da ɗan kaza kaza da sauransu, a yi taka tsantsan. Yanzu na yi maganar halacci a shari'a, to sai kuma mu yi magana akan abin da ya shafi mai zamani da irin abubuwan da suka faru. A yi taka tsantsan, kada fari ya ɗauke ku, ko kuma wadatar da ya zo da shi ya ɗauke ku, baya jin yarenta, ba ta jin yarensa, ko turancin ma baya ji, to ita kuma ba ta jin abin nan. To ta ya za a yi mai bayani? Yanzu ni nan dan Allah kawai saboda ina amsa fatawa a zo a kamo wannan abun. Yarinya ba ta jin yarensa, dan China ne, baya jin turanci, ita in tana jin turanci, baya jin larabci, baya jin Hausa, kuma ya ganta yana son ta. To ya za a yi zancen? Kuma ya za a yi ta fahimce shi? Mutumin da ba kwa jin yarensa, ya za ku yi ku gane me yake so me baya so? Magana kurame za a yi? Za ka ni shawara ta ku haƙura da wannan auren gaskiya.
In an riga an yi.
Na'am?
In an riga an yi.
Shikenan. Su suka san yadda sun da sun yi sanyi, dan me za su zo su tambaye ni?
Ba an riga an yi ba?
Wanda za a fahimtar da shi addini.
A'a Abdullahi, a'a Abdullahi, a'a. Kamar ya za a fahimtar da shi addini? Haka ta aure shi bai da addini?
Wallahi wai bai san komai ba.
A to, kwaɗayi ne yawanci yake kai mutane suke irin wannan abubuwan wallahi. Kawai ana ganin tun da ɗan China ne watakila yana da kuɗi ko yana da kaza, kuma kowane ɗan China ne yake da kuɗi. A nan garin fa aka zo aka yi wannan, aka zo ake ɗan China ya zo aka yi aure, ya zo ba a yi auren ba ne masu ne ya kashe ta, har yanzu kuma yana raye ba abin da aka masa. Forina malam ya shigo ya kashe mutum musulmi a wannan yar ƙasa, ba gwamnati ba ta isa ta mai komai ba. Ta kyaje Allah kiyaye fushi ya dame shi ya je ashe su bindiga suke ɗauka ba ki sani ba, ya ɗirke ki da ita ba sani ba. In kun riga kun yi, ku je ku yi tawakkali, ku yi ta fama. Ni dai wala ba ni dai ban san amsar da za an faɗa ba a nan gaskiya. Ko aje ku je ku nemi wani ɗan China wanda ya san addini ya ta koya mai addini. Yawwa, amma in dai ba abun nan ko ba wai sai ɗan China ba ko ɗan ina ne, ya je ki auri mutumin da kuna da bambancin yare da shi, akwai wahalan sha'ani. Da in yi fushi ba za ki gane ya yi fushi ba, duka zai yi kawai, tunda in yi bayani ba a ganewa, duka zai ta yi. Wallahu alam.
Allah ya.